Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, Hafiz, ba makanan labarai.
To Sarfilu, sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya faɗa a birnin Tel Aviv da yammacin jiya Litinin cewa Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu ya amince da shawarar Amurka na cike gibi kan yarjejeniyar tsagaita wuta a Gaza. Shugaban Amurka Joe Biden ya yi jawabi ga babban taron jam'iyyar Democrat da maraicen jiya Litinin. Jami'an 'yan sanda a Kenya sun ce wanda ake zargi da ya amince da laifin kashe mata 42 kuma aka tsare shi kan gano sassan jikin mutane ya tsere daga hannun 'yan sanda.
To Allah ya kyauta, kanin labaran duniya kenan. Kamar yadda aka ji a kanin labaran, ana ci gaba da gudanar da babban taron jam'iyyar Democrat a nan Amurka, inda shugaba Joe Biden da Hillary Clinton suka yi jawabi.
Story of my life and the history of our country is that progress is possible but not guaranteed.
Haka kuma za a ji cewa kogin Kwaran na jamhuriyar Nijar ya kama hanyar cika da ke barazana ga garuruwan da ke kewaye da kogin.
Ƙananan gulabe ne wanda suke tahowa, su ne suke ƙarfafa ƙarhin wannan ruwa a wannan lokaci. Su ne ake ce ma sirba, goruwal da dargol.
Muna kuma ɗauke da shirin noma tushen arziki, wanda a yau zai duba sabon nau'in masara da ake amfani da ita a Najeriya, da Muhammad Hafiz Baballe shirya kuma zai gabatar mana. Sai kuma wasu daga cikin ra'ayin da ku masu sauraro kuke aiko mana ta imel. To amma fa duka waɗannan sai mun fara rashin kashi na farko na labaran duniya tukunna.
Jama'a, assalamu alaikum. Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya faɗa a birnin Tel Aviv da yammacin jiya Litinin cewa Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya amince da shawarar Amurka na cike gibi kan yarjejeniyar tsagaita wuta a Gaza, kuma ya rage ga ƙungiyar Hamas ta amince. Yanzu ya zama wajibi ga Hamas ta yi hakan, sannan tare da taimakon masu shiga tsakanin na ƙasashen Masar, Qatar da Amurka sun haɗa kai domin kammala aikin. Blinken ya shaida wa manema labarai ba tare da bayyana ko an magance damuwar da mayaƙan Hamas suka ambata ba. A halin da ake ciki kuma, sojojin Isra'ila sun sanar da samo gawarwakin mutane shida da aka yi garkuwa da su daga Gaza. Wannan ce ziyarar Blinken ta tara zuwa Gabas ta Tsakiya tun bayan barkewar yaƙin Gaza a watan Oktoban bara, da ta zo a daidai lokacin da ƙasashen Amurka, Masar da kuma Qatar ke ƙoƙarin kammala yarjejeniyar tsagaita wuta da sako waɗanda aka yi garkuwa da su tsakanin Isra'ila da Hamas. Wata guda bayan da ya sanar cewa ba zai sake neman tsayawa takara ba, shugaba Joe Biden ya yi jawabi ga babban taron jam'iyyar Democrat da maraicen jiya Litinin. Ya yi ƙoƙarin fito da irin ayyukan da ya yi da kuma danka al'amuran neman takarar shugabancin ƙasar na jam'iyyar Democrat ga mataimakiyarsa Kamala Harris. Shugaba Joe Biden ya samu tarba ta gwarzo bayan da diyarsa Ashley ta gabatar da shi. Ya cika alkawarinsa na ci gaba da shugabanci zuwa wani lokaci a babban taron jam'iyyar Democrat da ake gudanarwa a birnin Chicago na jihar Illinois. Shugaba Joe Biden ya ce,
She'll be a president respected by world leaders because she already is.
Za ta zama shugabar da shugabannin duniya ke girmamawa domin ta riga ta zama. Babu wanda ya kalubalanci Biden a zaɓen fidda gwani na jam'iyyar Democrat wata guda da ya wuce. Kusan wakilai 4,000 sun shirya zabensa. Amma a ranar Litinin ya daidaita goyon baya ga Harris da nasarorin da ya cimma a kan kargar mulki. Labaran yana zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC.
To nan ba da jimawa ba Hafiz zai sake da mana da ƙarshen labaran duniyar, amma kafin nan, shugaban Amurka Joe Biden da tsohuwar 'yar takarar neman shugabancin Amurka Hillary Clinton da sauran masu ruwa da tsaki a jam'iyyar Democrat sun yi jawabi ga babban taron jam'iyyar a yammacin jiya Litinin, kuma ranar farko ta taron, inda suka tabbatar da mubayarsu ga Kamala Harris mai neman zama 'yar takarar neman shugabancin ƙasa ƙarƙashin jam'iyyar. Kan haka ne babban editar sashen Hausa Grace Alheri ta zanta da mazauniyar birnin Chicago Joy Musa, inda ta fara tambaya ta yadda ta kalli wannan taro a ranar farko.
Abu ɗaya da na samo a wannan convention ɗin, kamar ita Hillary, idan muka iya tunawa, ita da Trump sun zo tsaya takara a shekara na jin 8 da ya wuce. Kuma lokacin ita ta fito da ƙarfinta, kuma da za ta zama farkon mace da za ta zama a shugaban ƙasan America, amma bai yiwu ba. So nata murnan a nata maganan jiya shine ta ji daɗi yanda akwai zarafi ma Kamala ta zama farkon mace da za ta zama shugaban ƙasan America.
Kuma wannan kaman gwagwarmaya ma mata su ma su samu yanci da za su shugabance jama'a, su ma su cika ta nasu quota ɗin siyasan duniya da na jama'a gaba ɗaya.
To ita menene ya ɗauke ya burge ki sosai a cikin, kamar da kika faɗa a jawabin Hillary ɗin, kasancewa ta taɓa batutuwa da dama a cikin jawabin da ta yi na me ya ɗauki hankalinki musamman a cikin jawabin nata?
Ni dai abin da ya ɗauki hankali na shine a zancen mata su ma a ba su zarafi a ga yane su ma za su iya a shugabance jama'a, su ma su sa abubuwa su tafi yadda ya kamata, most especially a zancen iyali da yara. Don abu ɗaya da suke ta faɗa kenan cewa ita Kamala idan aka bata za ta sa zancen iyali farko, za ta dawo da zancen akwai wani law da Trump ya sa game da zancen su zub da ciki, wato mace ta samu yanci idan ce ta yi ciki ko tana da yancin ta ajiye ko kar ta ajiye, ras pro-life kenan. So I think akwai wancan debate din, kuma law din na nan dama a lokacin Trump, kuma wa'yansu bai gamshe su ba. So yanzu ita tana faɗi cewa idan ta samu ta zama shugaban ƙasa za ta cire wancan dokan, so da idan mutum ya samu kanshi a irin wannan situation ɗin za ka iya zaɓa ko ka ajiye ko kar ka ajiye. Well, guda abu ɗaya da suka yi ta magana kenan, suka yi ta hammering akan cewa shi Trump baya duba wancan, kuma su zo suna ta magana akan zancen security na duniya gaba ɗaya, yadda akwai su damuwoyi a su Russia da su Ukraine, da kuma su sun ce cewa wannan present administration ɗin suna ƙoƙari su ga yadda za a haɗa kan kowa a daina su faɗa-faɗa da yake faruwa a duniya.
To Joy Musa kenan a tattauna wasu da Alheri. Ta wannan shirin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma ga Hafiz ya da mana da kashi na biyu na labaran duniya.
Jami'an 'yan sanda a Kenya sun ce wanda ake zargi da ya amince da laifin kashe mata 42 kuma aka tsare shi kan gano sassan jikin mutane ya tsere daga hannun 'yan sanda. Ana tsare da Collins Jumaisi Kalusha ne a ofishin 'yan sanda bayan da kotu ta baiwa jami'an 'yan sanda damar ƙara tsare shi na kwanaki 7 domin su gudanar da bincike kan laifukan da ake zarginsa da aikatawa kafin a tuhume shi. Shugaban hukumar binciken manyan laifuka ya ce Kalusha ya tsere ne tare da wasu fursunoni 12 bayan da suka yanka rodi a ɗakunan da ake kulle masu laifi da kuma haura katanga da sanyin safiyar yau Talata. Ya ce 'yan sanda na gudanar da bincike kuma za su ɗauki mataki. Yau Talata ake sa ran wani kwamiti na musamman da aka ɗora alhakin gudanar da bincike kan kisan gillar da aka yi wa jama'a mafi muni a tarihin jihar Maine da ke Amurka zai fitar da rahoton abubuwan da suka gano bayan shafa watanni ana jin ra'ayoyin jama'a cikin jimami da zubar da hawaye. Gwamnar jihar Maine Janet Mills ce ta kafa kwamitin mai zaman kansa bayan wani harbi kan mai uwa da wabi a ranar 25 ga watan Oktoba, wanda wani soja ya kai da ya yi sanadin mutuwar mutane 18 a wani filin wasan bowling da wurin shan barasa da cin abinci a Lewiston. Kwamitin ya fara zama ne watanni 9 da suka wuce, kuma ya gudanar da zaman sauraron bahasi tare da iyalan waɗanda abin ya shafa, jami'an tsaro da jami'an soja da sauransu. Kwamitin zai gudanar da taron manema labarai game da fitar da rahoto a ɗakin taro na birnin Lewiston a ranar Talata. Yau Talata wani jami'in hukumar lafiya ta duniya WHO ya jaddada cewa mpox, ko da kuwa sabo ko tsohon nau'i, ba sabuwar COVID ba ce, kamar yadda hukumomi suka san yadda za su shawo kan yaduwar cutar. Za mu iya kuma dole ne mu magance cutar ƙyandar biri tare, in ji Hans Kluge, daraktan yanki na WHO na Turai, a wani taron manema labarai na Majalisar Ɗinkin Duniya.
Ya ƙara da cewa don haka za mu zaɓi sanya tsari don kula da kawar da mpox a duniya, ko kuma za mu shiga wani yanayi na tsoro da sakaci. Yadda za mu ɗauki mataki yanzu da kuma a cikin shekaru masu zuwa zai tabbatar da gwajin mai muhimmanci ga Turai da duniya. Mpox cuta ce mai saurin yaɗuwa wadda ke haifar da kuraje masu fashewa da alamun mura. Yawanci babu ciwo sosai, amma tana iya kisa.
Muhammad Hafiz Baballe ke ne karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Madalla. Hukumar raya kogin Kwara mai hedikwata a jamhuriyar Nijar ta gargaɗi jama'ar yankunan da ke gabar wannan kogi da su kasance cikin shiri sakamakon lura da alamomin da ke nuna yiwuwar fuskantar ambaliyar ruwa a wannan lokaci da ake ci gaba da samun saukar ruwan sama. Inda ma'aunin mizani ke nuna kogin na gab da batsewa ta wuraren da ya ratsa birnin Yamai. Wakilin Muryar Amurka Sulaiman Barma ya aiko mana da ƙarin bayani.
Kogin Kwara ko kuma kogin Nijar da ainihinsa ke fitowa daga ƙasar Gini Conakry ya ratsa ƙasashen Mali, Nijar, Jamhuriyar Benin da Najeriya ya kai kololuwar batsewa a tsakiyar watan nan na Agusta sakamakon saukar ruwan sama kamar da bakin kwarya. Wannan matsala ta ƙara tsananta a sanadin kwararowar ruwan fadamu da na gulaban ƙasashe makwabta zuwa kogin da a yammacin Litinin ma'aunin mizani ya nuna alamun an kama hanyar shiga jallayi, wato santimita 620, kamar yadda hukumar raya kogin Kwara, wato Autorité du Bassin du Niger ko Niger Basin Authority, ta bayyana a wata sanarwa. Tanimun Bashir Alƙali jami'in hukumar ne.
Wannan abin da yake abkuwa a nan Yamai yana tasiri da ruwa wanda suke tahowa daga ɓangaren na hagun sadiyar na kogi wanda suke zawa daga Burkina Faso. Ƙananan gulabe ne wanda suke tahowa, su ne suke ƙarfafa ƙarhin wannan ruwa a wannan lokaci. Su ne ake ce ma Sirba, Goruwal da Dargol. A bisa kan ruwan da ake samu na sama a nan cikin Nijar da wannan kogina dan waɗi shi ne yake kawo wannan abun.
Kogin Kwara wato Fleuve Niger ya ratsa birnin Yamai ta tsakiya. Sabili kenan labarin batsewarsa ya haifar da zaman ɗarɗar a wajen mazauna unguwannin gaba, a bisa la'akari da barnar da makamancin wannan lamari ya haddasa a shekarun baya.
Muna roƙon Allah Ubangiji kar wannan ruwan ya wuce dukkan, tunda daga ya wuce angonni na Haro Banda da wani wane ne kuma cikin wani hali suke. Ina fatan za a tashi a saye dan a ciwo magani wannan abun.
Ganin yadda matsalar ta fara shafar ganuwar da aka gina a baya da nufin kariya daga mamayar ruwan kogi ya sa wasu 'yan sa kai gudanar da aikin gayya.
Mun ta aiki sai ƙarfe 2. Bankin wannan aka ciro aka ce wajen pont deuxième pont ko kuma koma can. Don ka bayan wannan akwai matasa da muka sa su kyan suka kom kuma yau da sa'a kuma mutane sun hito bisa kan a samu mahita ga wanga abu. Allah ya sare, Allah ya kama muna.
Hukumar ta ABN ta yi gargaɗi kan wasu matakan rigakafin da suka wajaba a irin wannan lokaci na ambaliya.
Duka komin wanda suke a gefen kogi daga Labzanga hal Gaya, duka wa'annan duka suna cikin wannan haɗarin. Kira ne za mu yi ga mahukumtai su ɗauki matakai na neman wuri inda za a hudda mutane da suke cikin wannan gefen isa su samu su koma wani waje. Shi kuma abinci wanda aka shishifka, in ana iya a ɗauki matakai tun yanzu waɗanda suka nuna a hudda su.
Kwararowar ruwan fadamu da na gulabe da aka fuskanta a damanar bana daga wannan yanki zuwa wancan a dalilin manyan ruwan saman da aka tafka a yankuna da dama matsala ce da a ɗaya gefe ta janyo lalacewar hanyoyin zirga-zirga. Ayyukan sufuri sun tsaya ce tun a ƙarshen makon jiya tsakanin Yamai da sauran jihohin ƙasa sakamakon yankewar hanyoyi uku da ke shiga birnin, abin da ya sa ma'aikatar ministan sufuri fara laliban hanyoyin warware wannan matsala tare da gargaɗin matafiya su kasance masu taka tsantsan da yanayin titunan mota. Sule.